Take kira sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama a cikin shirin mu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce sun tattara kwararan shaidun cin zarafin ɗan adam a Myanmar tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a bara. Al'ummar Kenya na zaɓen sabon shugaban ƙasa wanda zai gaji shugaba Uhuru Kenyatta da wa'adin mulkin sake karewa. Rundunar sojin Najeriya ta ce jami'anta sun samu nasarar kama waɗanda take zargi da kai hari a cocin Katolika da ke Oyo a jihar Ondo, kudancin ƙasar. Muna tafe da ƙarin bayani. Dubban gudun hijira da suka koma gidajensu a wani ƙauyen ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina sun bayyana halin da suka tarar da matsugunin nasu.
To gaskiyar magana an mutane sun koma, amma dai gaskiya yanayi akwai yanayi mara kyau saboda Allah. Gaskiya ba kyau, garin bai gyaru ba. Na farko dai gwamnati ta buga mu kwano, ta rurrufe gidajen da aka kware, amma ba kyaware kuma ba musamman kamar makarantar mu duka an kware, asibiti ma an kware.
To duk kafin waɗannan sai Badriyya Tijjani Kalarawi ta karanto muna cikakkun labaran duniya daga Abuja.
An gudanar da janazar ɗan gwagwarmayar Falasɗinu Ibrahim Nabulsi a yamma da gabar kogin Jordan sa'o'i kaɗan bayan sojojin Isra'ila sun kashe shi. An dai ɗauki gawar matashin mai shekara 25 wadda aka naɗe da tutar ƙasar Falasɗinu, inda aka ratsa dandazon masoyansa da suka yi dafifi domin girmamawa gare shi a Nablus. Ibrahim Nablus shine shugaban wata ƙungiyar Falasɗinawa mai ɗauke da makamai mai suna Al-Aqsa wato Brigades, kuma sojojin Isra'ila sun daɗe suna farautarsa kan zargin harin bindiga. Ma'aikatar lafiyar Falasɗinu ta ce sojin Isra'ila sun kashe ƙarin mutane biyu lokacin da suka kai farmaki a Nablus ɗin, wasu 40 kuma sun jikkata. Tashin hankali na ƙaruwa a zirin Gaza, inda ake taho mu gama tsakanin sojojin Isra'ila da ƙungiyoyin jihadi da ke wato da ke can. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce farmakin da jami'an hukumar tsaro na FBI suka kai gidansa da ke Florida wata kutungwila ake son yi wa demokuraɗiyya da kuma ƙoƙarin hana shi tsayawa takarar shugaban ƙasa nan gaba. Mr. Trump ɗin wanda baya Mar-a-Lago a lokacin da aka kai samaman ya ce jami'an FBI ɗin sun shigar masa gida ba tare da neman izini ba a jiya Litinin.
FBI agents reportedly spent several hours at Donald Trump's home on Monday morning.
Shi kuwa wakilin BBC cewa yake yi jami'an tsaron FBI din sun sanar da shafe sa'o'i a gidan Mr. Trump din a jiya Litinin, abin da tsohon shugaban ya kira da wato yi wa fannin shari'a hawan kawara. Daga bisani dan tsohon shugaban Eric Trump ya ce binciken na da alaƙa da wasu takardu da aka kai ofishin Mr. Trump din bayan ya sauka daga shugaban Amurka. Masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce suna da ƙwararan shaidu da suka tabbatar an aikata laifukan cin zarafin ɗan adam a Myanmar tun bayan karɓe ikon ƙasar da sojoji suka yi a watan Fabrairun bara. A sabon rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniyar ta fitar, ta ce laifukan sun haɗa da aikata kisa da azabtarwa da cin zarafi ta hanyar lalata, inda ake farwa mata da yara ƙanana. Masu binciken na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma hukumar bincike ta Independent Investigative Mechanism for Myanmar sun ce shaidun za su taimaka wajen gurfanar da waɗanda suka aikata laifukan gaban shari'a da kuma fuskantar hukunci. Tun dai bayan hamɓarar da gwamnatin Aung San Suu Kyi da sojojin Bama suka yi, ƙasar ke fama da tashe-tashen hankula, inda sojoji suka mai da martani ta hanyar murƙushe duk wani ɗan adawa. Ƙungiyar da ke sa ido kuma a Baman ta ce an kashe sama da mutane 2,000, wasu 14,000 kuma an cafke su. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Al'ummar ƙasar Kenya na can na kaɗa ƙuri'a domin zaɓen shugaban ƙasar da zai maye gurbin shugaba Uhuru Kenyatta, wanda wa'adin mulkinsa na ƙarshe ke gab da ƙarewa. Masu hasashe na ganin fafatawar za ta fi zafi tsakanin tsohon Firaminista Raila Odinga da kuma mataimakin shugaban ƙasa William Ruto. Jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'ar a mazaɓarsa da ke Gatundu, shugaba Uhuru Kenyatta ya ce yana fatan a yi zaɓe lafiya a kammala lafiya.
Well, this is a day of voting. I think this is a day where we all want to pray that
Ya ce wannan ita ce ranar zaɓe, ranar da muke fatan 'yan Kenya za su fito kaɗa ƙuri'a cikin kwanciyar hankali suka koma gida domin jiran sakamakon zaɓen. Baya ga zaɓen shugaban ƙasa dai, ana kuma yin na gwamnoni da 'yan majalisu, ko da yake a wasu yankunan ƙasar saboda matsalar hautsina takardun kaɗa ƙuri'a ba za a yi zaɓen a yau kamar yadda aka tsara a baya ba. Wasu da ake zargin mayaƙan jihadi ne sun kashe sojojin Mali 17 da farar hula huɗu a kusa da garin Tasid da ke kudu maso gabashin ƙasar. Rundunar sojin Malin dai ta ce wasu ƙarin soji 22 sun jikkata a harin da mayaƙan suka kai a ranar Lahadi, kuma har yanzu ana neman wasu tara da suka bata. Ana dai zargin mayaƙan jihadin waɗanda suke ayyukansu a iyakokin Mali da Jamhuriyar Nijar su ne suka kai wannan harin, kuma sojoji sun ce sun kashe maharan bakwai a jiya wato Litinin. Garin Tasid na kusa da iyakar ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar, wani yanki mai arzikin ɗanyen gwal da baya ƙarƙashin kulawar gwamnati. A watannin da suka gabata da dubban 'yan gudun hijira sun tsere zuwa babban birnin ƙasar wato Gawo. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da ta karanto mana cikakkun labaran duniya daga Abuja. To kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, a Kenya al'ummar ƙasar na kada ƙuri'ar zaɓen sabon shugaban ƙasar da zai gaji shugaba Uhuru Kenyatta, wanda wa'adin mulkinsa na biyu kuma na ƙarshe na shekaru 5 ke kawowa ƙarshe. A wasu yankunan tun a cikin dare ne mutane suka aza layi. Zaben ya biyo bayan wato yaƙin neman zaɓe wanda tsadar rayuwa da rashin aikin yi da kuma cin hanci da rashawa ya mamaye. Hasashe da ya nuna zaɓen zai fi zafi ne tsakanin tsohon Firaminista Raila Odinga da mataimakin shugaban ƙasa William Ruto. Ga rahoton da Balkisu Babangida ta haɗa mana.
An bayar da rahoton samun jinkiri da matsalolin kai kayan aiki a wasu wurare, amma kuma da alamu sauran tsare-tsaren na tafiya yadda suka kamata. A yankunan arewa maso gabashi da ke kan iyaka da ƙasar Somaliya, rahotannin kai hare-hare da tsoratarwa daga wasu da ake zargi mayaƙan Al-Shabab ne sun shafi yanayin masu kaɗa ƙuri'a. 'Yan takarar shugaban ƙasa biyu na kan gaba-gaba su ne tsohon Firaminista Raila Odinga da muƙaddashin shugaban ƙasa mai ci William Ruto. A garin Gatundu, Mr. Kenyatta ya kaɗa tasa ƙuri'ar kuma ya bayyana cewa yana mai cike da fatan za a gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali.
Well, this is a day of voting. I think this is a day where we all want to.
Yau take ranar zaɓe, kuma wannan rana ce da duka muke yin addu'ar cewa 'yan ƙasar ta Kenya za su fito su kada ƙuri'a cikin lumana, su kuma koma gidajensu a yayin da muke zaman jiran sakamako.
Go back to their homes as we await the results.
Mutane na kuma gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisun dokoki, duk da cewa an ɗage waɗannan zaɓuka a wasu yankuna saboda ruɗanin da aka samu game da takardun kaɗa ƙuri'ar. Rahotannin da ake samu daga yankuna daban-daban na ƙasar sun nuna cewa mutane ba su fito sosai ba wajen kaɗa ƙuri'ar idan aka kwatanta da zaɓukan da aka yi a baya. Kafin fara zaɓen da an yi ta gudanar da gagarumin gangamin yaƙin neman zaɓe wanda zafafan muhawarori game da tsadar rayuwa da rashin aikin yi da kuma cin hanci da rashawa suka kankane.
To a gaida Balkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, mahukunta a jihar Plateau da ke arewa ta tsakiyar Najeriya sun tabbatar da cewa jami'an tsaron sun yi nasarar fatattakar 'yan bindiga daga ƙauyen Zurak da Yaddi da ke ƙaramar hukumar Wase, waɗanda suka mamaye suka mayar da su sansaninsu. Aƙalla 'yan bindiga takwas ne aka kashe a arangamar da suka yi. Mr. Ɗan Manjang shine kwamishinan yaɗa labaran jihar, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Ibrahim Isa.
Yadda aka yi nasarar nan, jami'an tsaro da sojoji da 'yan sanda da ma mutane vigilante, wato maharba ma, duk sun haɗa kai, abin da ake kira STF, wato Special Task Force da gwamnati ta kafa, su ne suka yi wannan aiki. Wato haɗin gwiwa ne aka hada domin a samu a cimma wannan buri.
To da akwai wasu rahotanni haka na rasa rayuka kafin ga cimma wannan nasara, ko ya kuka samu bayanan?
Eh, to wannan bayani da yake zuwa muna ya nuna kamar mutane takwas ne. Mai yiwuwa za su fi.